بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan barkan mu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu wato a cikin tarbiyya. Bayanin da ya gabata mun ji hadisin nan mai tsawon da Ummu Sulaim wato ta yi ma Abu Talha bayani bayan rasuwar ɗan shi, wato ta yi kawa ta yi ado har bayan kusantar ta da sai ta sanar da shi cewa ɗan shi ya rasu, wanda ya je sanar da Annabi tsira da aminci Allah su ta gare shi akan abin da ya faru tsakanin shi da ita. Annabi ya musu addu'a cewa Allah sun yi albarka a cikin abin da kuka samu ko kuma a cikin kwanciyar ku. Da ruwa ya ce wallahi wannan ɗa da aka samu Abdullahi, wanda Annabi ya zana mishi wannan suna mishi a tahnik, ya ce sai da wato ya rayu ya girma ya aure har ya haifi ɗiya 9 zuwa 10, wanda dukkan su sun haddace Alƙur'ani, falalar addu'a da Annabi ya mishi da albarkarta. Da haka dai yanzu za mu ci gaba da jin labari akan wato abin da shari'a ta tanadar game da wato tarbiyyar yara ko suna ƙanana. A nan malam ya mana bayani cewa yana daga cikin abubuwan da shari'a ta musulunci ta yi tanadi game da wato tattali ko kuma tarbiyyar yara ƙanana tun ma kamin su zo duniya, tun suna cikin cikin uwayensu, akwai tanadi na musamman da aka musu. Yake cewa Bukhari ya fitar da hadisi cewa wato wannan hadisi da muka ji wato game da labarin Ummu Sulaim shine yake ce Buhari ya fitar da shi. Da haka za mu zo ga sashen magana na gaba wanda za mu ji a yau shi ne yake cewa wato yana daga cikin tanadin da shari'a ta yi na musulunci akan yara ƙanana tun suna cikin cikin uwayensu, wato shine shari'a ta yi umarni ga miji idan ya saki matar shi saki uku, to sai ya ci gaba da ciyar da ita da tufatar da ita da mata wato ba ta wurin zama a matsayin wato lalura ɗan shi, zai ci gaba da kula da ita ko bayan ya sake ta idan tana da cikin ɗan shi kenan. Da haka wannan tanadi an yi shi dalilin yaro ne, ba wai akan uwa ba, domin idan mutum ya rabu da matar shi saki uku, wato zaman su ya ƙare, amma tana da cikin shi har yanzu na wancan na akan shi saboda dalilin ɗa da yake tare da ita. Shi yasa na malam ke cewa wato zai ciyar da ita, ya kula da ita, ya ba ta wurin kwana ko da ya sake ta saki uku idan dai tana da ciki har sai ta haihu. Ya kawo mana ayan da Allah madaukakin sarki yake cewa wa in kunna ulata hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yad'ana hamlahun. Idan matan da kuka sake saki uku suna da juna biyu, ba za ku ƙyale su haka nan ba, za ku ci gaba da ciyar da su, ku kula da su, ku ba su wurin zama har sai sun haihu wannan ɗa da yake cikin cikin su. Kaga wannan an yi wannan tanadi saboda yaro ne, ba wai uwar ba ce. Da haka ko ba mutum ya rabu da matar shi in tana da ciki sai ya ci gaba da kulawa da ita da ba ta abinci da wurin zama da sauransu. Lalura ta tana kan shi sai bayan ta aihu sannan komai ya ƙare. To wannan tattali na shari'a ta yi domin yaro tun yana ciki kamin ya zo duniya. To yana ka ga idan ya zo duniya kana ganin abin da za a mishi sai ya ga wannan.